Assalamu alaikum, sunana Ammi. Ina farin cikin kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Ina muku barka da zuwa sabuwar tashar mu mai suna Aminiya Hausa Novel. Idan ya kasance wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun ingantattun littattafanmu da zarar mun ɗora ko kuma wanda muke yi kai. Sannan ku yi mana liking, ku yi comment, ku yi sharing domin samun daɗaɗɗen littattafanmu, musamman irin su romance, Hausa novel, love da dai sauransu. Don Allah kar ku manta ku wa ƙanwarku subscribe. Na gode. Yaro da Sha'awa, kashi na 14, kashi na 13. Amin, ku gafarce ni. Ta faɗa jikinsa tare da sa hannu ya rurrungume ta. Lokaci ɗaya ya riƙa sauke numfashi. Ita kuwa tsura mai ido take tana, "Me haka? Sabida me zaka kawo ni nan? Ni wallahi na gaji da hali irin naka." Shi dai mammatse ta kawai yake cikin kewarta ba tare da ya kula ta ba, har sai da ya ji ya fara ɗimaucewa sannan ya zame ta daga jikin shi. Ya buɗe mota ya fita tare da rufe ta cikin motar. Kai tsaye reception ya wuce, yana zuwa ya kama musu ɗaki sannan suka ba shi key. Gunta ya koma cikin ɗan sassarfa don yayyafi ake yi wanda tun ruwan da aka yi da yamma bai ida ɗaukewa ba. Ga walƙiya da ake, sai iska mai sanyi da ke busawa. Yana zuwa ya buɗe mata ƙofar sannan ya sa hannu ya kamo nata yana ɗan jawowa. Ita kuwa sai kaucewa take, ita ala dole ba za ta fita ba. Sai baki ta turo tare da watsa mai harara ta ce, "Wallahi ni babu inda zan yi kuma babu inda zani. In za ka shigo mu tafi gida to ka shigo, in ba haka ba wallahi ba zan fita ba. Haka kawai ina ɗakin mama na zan yi barci cikin mutunci sannan ka kawo ni hotel sai ka ce wata karuwa." Ido ya tsura mata ganin yadda take mai tsiwa, ga yayyafi na ƙaruwa. Ganin hakan ya sa cikin kau da kai ya sunkuya hannu, ya sa hannu cikin hikima ya sunkuto ta tare da tallabo ta a ƙirjin shi kamar ƙaramar baby. Ya juya da bayan shi ya rufe motar kawai ya juya da ita ya nufi cikin hotel ɗin. Ita kuwa tunda ta ji ya ɗage ta cak ta zaro ido tare da wuntsula ƙafa tana, "Wallahi ka sauke ni, ban son raini wayo. Sai ka ce wata 'yar kaza za ka ɗaga ni." Faɗan da take tana wuwuntsula ƙafa da ɗan bubbugan shi a ƙirji, shi ko a jikin shi. Don haka ya shigo da ita ya haura sama ɗakin su room 75. Suna shiga ya ɗan ƙara matso ta cikin lumshe ido ya riƙa jujjuyawa da ita har sai da ta fara jin jiri. Dole ta lafe a jikin shi tare da sa hannu ta sankalo wuyan shi ta manna kanta da ƙirjinsa. "Wayyo Allah na, ka sauke ni, jiri nake ji." Cikin sanyi ya dire ta tare da matsawa baya kaɗan ya jingina jikin ginin da yake a jikin gidan. Ga AC da sanyi yanayin damina ga sanyi, kayan shi da duka suka jiƙe. Ita kuwa hankalinta jiri ya riƙa ɗibar ta, tuni ta fara jujjuyawa. Ganin za ta faɗi yayi maza ya taro ta tare da manna ta a ƙirjin shi. A bayanta ya sa hannu biyu ya rurrungumo ta a ƙugunsa. Ita kuwa dole ta kwantar da kai. Ganin hakan ya sa cikin sanyi ya zare ƙaton hijabin jikinta ya cilla gefe sannan ya ɗan rurriƙo ta kan wuyan shi. Ta bakin shi ya sa saitin kunnenta yana ɗan hura mai iska. Cikin sanyi da yake ji ya ce, "'Yar lukuta na sam baki da nauyi, sai yawan tsoro da ƙiwa." Jin jirin ya sake ta ya sa ta ture shi cikin tsiwa ta ce, "Wallahi ka zo ka maida ni gida ko ranka ya ɓaci. In mun koma sai ka gani." Bai kula ta ba sai ɓalle bal ɗin da ya yi sannan ya zare wandonsa.